Bismillahir Rahmanir Rahim. Komai nufin Allah ne kashi na 10. Kai haƙuri, wallahi school ɗin nan ba za su yadda ba in yi hijab wanda ya fi wannan ba. Don tsarin makarantar ne haka, idan mutum ya babba ya ga mai suke. Please ka taimaka min ka bar ni na ƙarasa exam ɗin nan. Wallahi ina son karatu na. Na ƙarasa magana ina yin ƙasa da murya kalar tausayin nan. Kallo na yake cikin mamaki yadda na sanyi lokaci ɗaya. Murmushi don ya samu hanyar ladabtar da ni, don haka ya ƙara haɗe rai ya ce, mu je wajen shi principal ɗin naku mai magana da shi. Kallon shi ne yana ƙara shagwaɓe fuska kamar zan yi kuka, kuma dole na bi umarninsa, don haka na kama hanya muka shiga cikin school. Kai tsaye ofis ɗin muka mun same ta tana zaune tana aiki, tana ganin ta ce, "Habiba, yaushe kika dawo? Ɗazu har ina tunanin wanda zai miki exam, don mamanki ta zo ta yi mana bayanin baki na, amma za ki dawo kafin a gama, har ma ta ce a samu wanda zai dinga zama maki a biya sa." Murmushi ne na ce, "Ma, na dawo jiya. Good morning, ma." "Morning, Habiba." Waje ta nuna masa ya zauna, ni kuma na tsuguna a gefe. Ta ce na zauna ɗaya kujerar, na zauna. Gaisa suka, bayan sun gaisa ne shiga yi mata bayanin komi. Abin ya bani haushi sosai, na ji har da faɗa mata wayan ɗaura aure na shi yasa yake so na dinga amfani da babban hijab, saboda baya so ya ga ina sa wannan hijab ɗin yayi ƙarami da yawa. Washe baki mommy ce, haka muke faɗa mata dama. "Masha Allah, Allah ya sanya alkhairi, Allah ya baku zaman lafiya. Ai kai ne angon ko?" Murmushi ya ce, "Eh, ni ne, dama abin da yake tafi da mu kenan. Bana son ƙaramin hijab, ina so na ta amfani da babba. Idan kuna saida a nan sai a ba da kuɗin a bata babba wanda ya fi wannan." Cin washe baki mommy ta ce, "Ai babu komai wallahi, ta saka babban hijab ɗin babu damuwa. Ai na ji daɗin wannan abin, kuma ina taya kamar nan da samun mata kamar Habiba Yusuf. Akwai hankali, ga tarbiyya, uwa uba kuma ƙoƙari, dan duk school ɗin nan babu wanda bai san basirar ta ba. Akwai hazaƙa sosai. Allah ya baku zaman lafiya da zuriya ɗaya ba." Murmushi kawai yake yana kallo na, duk da ba kallon nasa nake ba, amma ina ganin sa ta gefen idanuna. Yana ta kallo na yana murmushi. Kallonta ya ce, "Yanzu zan ba da kuɗin da Allah a bata kafin su gama exam ɗin, zan je na dawo na ɗauke ta mu tafi gida." "To insha Allah za a bata, ai da yake ƙarfe 4:30 za su gama." Ni dai miƙewa ne na fito waje, ina ƙara jin haushin faɗa mata da yayi, don ban so hakan ba. Na san yanzu za ta saka min idanu, babu damar ta ga ina yin abu, za ta ce yanzu fa ni matar aure ce. Ina nan tsaye fito ya kalle ni ya ce, "Mu je waje sai ku dawo tare da Hadija ko?" Zumbura baki ne gaba tare da bin sa a baya. Cikin ƙasa da murya na ce, "Ni na ma rasa me yasa ka ce mata an wani ɗaura min aure." Juyowa tare da dawowa kusa da ni yana murmushi ya ce, "Saboda ta kula min da ki, don na ga alamar kina da rawar kai fa. Kuma ta ce an jima kaɗan za ta baki hijab, na bata kuɗin." Tura baki ne na ce, "Shikenan, kuma sai na ta fama da hijab kamar wata matar liman." Yan dariya ya ce, "Wani abu ma sai kin shigo gidan zaki ji dokokina. Duk da dai dole tun yanzu ki fara bin su, don an jima zan zo da dare zaki ji kaɗan daga ciki." Kallonsa ne cike da mamaki na ce, "Wane irin dokoki kuma?" Murmushi ya ƙara ya ce, "An jima idan na zo zaki ji baby, kila ma ni kaɗai zan dawo ɗaukar ku an jima, tun da na ji Salim wai zai je wurin surukarsa." "Allah ya kai mu da amin," ya amsa. Muna ƙara sa Salim ya dariya ce, "Ka ga fa amarya da ango, ina kuma kuka je haka?" Hararar shi ya ce, "Ba na son haka fa, ka sani kai ma ko?" Wata yar dariya ya ce, "Daga tambaya kuma?" Banza ya da shi ya buɗe mota ya shiga ɓangaren direba yana cewa, "Kadi, sai na dawo an jima." "To yaya ɗin, Allah ya kai mu, Allah ya tsare hanya." "Amin Kadi," ya faɗa yana kashe min idanu. Juyawa ne ina wa Salim sallama muka shigo school ɗin. Nan nake faɗa wa Dija yadda aka yi, ban dariya babu abin da take ta ce, "Wallahi sai kin yi a hankali da wannan mijin naki, akwai kishi fa. Kin ga yadda yake wani tsare gida yana shan kamshi." Murmushi na ce, "Shi ma ai ya san wanda zai sha wa kamshin, wallahi ba dai ni ba kuwa." Dariya ta ce, "Ni da babu ruwa na wallahi, idan kika yi wasa Allah zai iya hana ki karasa exam ɗin nan, kuma ya hana ki yin karatun ma da kike so." Wani kallo ne mata na ce, "Tab, ai ko wallahi bai isa ba, sai dai ya sake ni akan karatu na." Dariya Dija ce ta ce, "Lalle ma yarinyar nan baki da kai ma, waye zai sake ki? Ke ma wasa kike yi ai." Shiru ne da ita don raina ya gama ɓaci, idan na ce zan ci gaba da magana ɓata raina zan yi a banza ma. Maganar Mahmud ne mata haka yasa na ce na bata waya na za ta tura mata sako a matsayin ni ce na tura masa, yadda zai gane babu yaudara a cikin lamarina. Miƙa mata waya na lokacin da muke shiga cikin class, nan muka gaisa da 'yan class ɗinmu sannan muka zauna. A lokacin da ta tura masa da sako kamar haka: "Assalamu alaikum, ina fata kana lafiya. Allah ya sa haka, amin. Ina so ka yi haƙuri da abin da zan faɗa maka, kuma ka zauna ka yi wa magana ta kyakkyawan fahimta. Na saka kana da fahimtar mutum, kuma na san zaka fahimce ni akan abin da na zo maka da shi. Ina cikin wani hali wanda nake buƙatar addu'a ka a gare ni. Dan idan ka samu lokaci mun addu'a don Allah. Na san an sami wanda ya faɗa maka abin da yake faruwa a jiya sakamakon mutanen gari. Duk suna sani kuma duk sun cewa an ɗaura min aure. Wanda ni ma kaina ban san da shi ba sai jiya bayan an ɗaura sannan na sani.
Wallahi Allah kenan ban san da magana ba. Duk da na san ba lallai ne ka yarda ba, zaka iya kin yarda da ni, amma ina so ka yi min adalci a magana ta. Na so a ce na aure ka, amma Allah bai yi ba. Abba na ya bani wanda yanzu haka shine mijina. Don Allah ka yi haƙuri, kar ka ɗaga hankalinka. Ina maka fatan Allah ya baka mata wadda tafi ni. Allah ya baka wata mai ƙaunar ka tsakani da Allah. Ina maka fatan alkhairi yayana. Bisalam. Muna shiga exam ya kasance mun shiga a sa'a don ba ƙaramin sauƙi ta yi mana ba, sai murna muke yi za mu yi kandi mu ma. Wannan kenan. To ko da Mahmud ya tashi daga bacci da safe, hankalinsa duk ba kwance yake ba. Ga test da za su yi, hakan yasa ya ɗan dage ya karatu. Bayan sun fito ya ga ba zai iya zama ba a garin nan, don haka kawai yanke hukuncin tafiya kunci. Yana mota ana tafiya kawai ya ji shigowar sako, haka yasa ya duba, ganin namba na ce ya saka shi saurin dubawa. Bayan ya gama karanta ya lumshe idanunsa, hawayen da yake ta ƙoƙarin riƙewa ya samu damar zirarowa. Haka yasa ya cire hular kansa ya rufe fuska da shi. Sai da ya hawaye sosai sannan ya goge fuskarsa ya furta, na yarda da ke kuma ina yi muku fatan alkhairi, Allah ya baku zaman lafiya mai ɗorewa. Allah kuma ya bani mata ta gari, amin. Zuciyar shi ta ɗan yi masa sanyi ba kamar ɗazun ba. Haka yana ta tunani kala kala har suka sauka, har suka ɗauki hanya. To ko da suka ɗauki hanya babu wanda ya magana, sai zuwa can Din ya ce, za mu wuce ofis ne ko kuma wajen surukar taka zaka je ne? Murmushi ya ce, mu je ofis ɗin dai kawai, na dawo daga baya. Haka suka ƙarasa, kowa ya shiga nashi ofis ɗin ya fara aikin gabansa. To a ɓangaren Din ko yana aiki yana tunanin amaryar tashi mai shegen tsiwa tsiya da rashin kunya. Idan tana murguɗa bakin nan ba ƙaramin burge su take ba, ko kuma idan ta turo bakin nan shi kaɗai sa abin da yake ji a jikinsa. A gaskiya lamarin shi dai daga jiya zuwa yau ba zai iya cewa bai kamu da soyayya ta ba, don ko jiya da ya koma gida ji ya kamar ya koma ya ƙara ganin ta. Anya ko zai iya daurewa ya bari sai nan da wata 5 ta tare? Haka dai ta tunaninsa har lokacin sallah ya ba tare da yayi wani abin arziki ba a cikin aikin nasa. To bayan da daga sallah bai koma ofis ba, gida ya nufa. Ko da ya je fat ɗinsa ya shiga ya wanka ya kwanta, sai kuma ya tashi ya shiga fat ɗin momi. Ya same ta zaune akan kujera tana waya. Zaunawa ya kusa da ita yana jiran ta gama wayar, yana sauraron abin da take cewa. Duk wayar da take da mami mai kanwata wadda ta tafi haɗo lefe ne kuma sai ta fara zazzaɓi, wannan dalilin yasa bata gama haɗawa ba, tana kwance dan dai ma tare suka tafi da mai gidan nata. To bayan sun gama wayar ne ta ce, ga yaron naki ma za ku gaisa. Karɓa Din yayi tare da faɗin, mama na barka da warhaka, ya jikin? Can ɓangaren ta ce, alhamdulillah yaro na, fatan kana lafiya, ya yarinya ta take? Murmushi ya ce, lafiya ƙalau, tana school ma, wai suna exam. Oh, ashe sun fara, Allah ya taimaka ya sa an fara a sa'a. Ni dai da ka je wajen ta idan baka manta baka kira ni magaisa ka ji. To mama na, insha Allah an jima zan kira ki. Allah ya kai mu, nagode, Allah ya maka albarka yaron kirki. Dan suka sallama ya kashe wayan tare da kallon momi ya ce, momi na ya gida? Alhamdulillah babana, ya aiki, har ka dawo kenan? Eh momi, na dawo, so nake da ci abinci zuwa sallah azhar zan je na ɗauko wacan yarinya daga school. Rushi momi ta ce, oh yau fa suka fara exam ashe ko, Allah ya taimaka. Bara na zuba maka abincin, ta faɗa tana tashi ta wajen da table ɗin yake, zuba masa ta kawo masa nan ya karɓa yana ci suna fira da momi har ya gama. Ya dan jima a nan suna fira sai da aka kira sallah sannan ya bar falon ya tafi masallaci. Wannan kenan. To su Alhaji Sammani kuwa shirye-shiryen tafiya kawai suke, ranar Juma'a za su tafi, don haka shiri ya tashi. Su biyu za su tafi don ya ce ba za su je da ƴan lela ba saboda baya son ta wahala, ita kuma da ta je inda za su je ta ce ba za ta ba, ita Indiya take son zuwa. Hakan ko ba ƙaramin daɗi ya musu ba, sannan suka lallaɓa ta akan ta bari sai sun dawo sannan ta tafi. Kila ma su tafi tare da Din idan lokacin an ɗaura auren su. Hakan yasa ta farin ciki ta ce ta ma fasa zuwa sai bayan bikin nasu wanda suka gama a tsaye da lokacin nan da wata 2 masu zuwa. To daɗi ya ishi Jawahir don ji take yi da ma a jawo kwanakin su dawo kwana 2 ba wata 2 ba. Amma babu komai, ai kamar yau ne. Shirye-shiryen tafiya ta kan kama don yanzu haka sauran kwana 2, kuma Jawahir ta ce ita ba ta son zama a ko'ina sai gidan su Din. Hakan yasa dole daɗin ta ya kira daɗin Din. Bayan sun gaisa daɗin Jawahir ya ce, Alhaji kwana 2 baka ji ni ba, wallahi bani da lafiya ne shi yasa ka ji ni shiru. Cikin muryar tausayi ya ce, Allah sarki, ai ban sani ba wallahi, da na zo na duba kaya jikin yanzu. Sai da ya taɓe baki ya ce, da sauƙi dai za a ce Alhaji, amma jiki babu daɗi, don yanzu haka jibi za mu tafi Nijar. Ni da Hajiya wurin wani mai magani ma wallahi don abin yaƙi. Shi ne na ce bara na kirawo ka na faɗa maka dole Jawahir za ta zo nan gidanka ta zauna na ɗan wani lokaci kafin mu dawo idan babu damuwa. Haba Alhaji, menene dan Jawahir za ta zo sai ka nemi izini na? Ai wallahi babu komai, kawai ta zo, yadda na ɗauki Jawahir kamar su Din haka take a wajena. To na gode Alhaji, insha Allah gobe da yamma za ta zo da kanta. Na gode sosai, sai Allah ya yi min dawowa. Cikin sauri Alhaji ya ce, a'a Alhaji Sammani, ai dole na zo na duba ka, insha Allah yau da daddare za mu zo da Hajiya. Allah ya ƙara sauƙi. Nan suka sallama kowa ya kashe waya. Juyawa ya kalli Hajiya ya ce, kin ji fa mutumin ki yadda muka yi da shi.
Sai da ta taɓe baki tare da gyara zama kamar ba za ta yi magana ba, sannan ta ce, "Munafiki, ina jin sa. Ai wallahi da ni yake zancen, zai zo hannuna ne." Har da wani faɗin yadda ya ɗauke ta kamar su Din. Ko zai gane ba shi da wayo ai. Dariya Alhaji Sammani ya ce, mu dai babban burin mu shine aure Jawahir, daga baya kuma sai mu san yadda za mu bullo wa yarinya don mu samu mu mallaki abin da muke so ta ɓangaren sa. Nan dai suka yi ta firar su na shirin da suke so su haɗa wa Din da mahaifinsa. Wannan kenan. To daga masallaci kai tsaye fat ɗinsa ya shiga ya wanka tare da saka wasu kayan, ya feshe jikinsa da turare. Sannan ya ɗauki kiɗin mota ya waje. Motar ya ja da gudu yana tafiya don ya ga lokaci har ya tafi, baya son jira. Don haka baya so ya ga ana jiransa. Lokacin da ya ƙaraso mun daɗe da gama fifa, don haka muna zaune muna tafiya har da wasu maza 'yan school ɗin tamu. Su biyu, don muna mutunci da su sosai. Firar na ya aure ake, ni dai sai bin kawai da idanu nake, wani lokaci kuma na ba su amsa. Don dama sun san ni baki abin magana ce, bana barin ta kwana. Ɗayan ne ya kalle ni mai suna Khalil ya ce, Dina, wace ya kika riga ni aure ne haka? Ni da na gama cewa sai na riga ki don kika yi wasa tunda ba kya kula samari. Shine kawai sai dai muga katin bikin ki a status ɗin ƙawarki tana ta murna. Allah na ƙaryatawa ne, sai da muka zo school da tana ta rantsuwa sannan na yadda. Kallon na cike da tuhuma, sai kuma na mai da kallo na kan Khalil na ce, ai ina sanar na rabu da ku, sai dai kawai ku ji ni markaɗe ya zo ya markaɗe ni, ku kuma ya bar ku a baya, sai dai fatan Allah ya kai mu naku mu sha shagali. Na ƙarasa ina dariya wanda daidai da shigowar shi cikin school ɗin, don yanzu har da buɗe masa gate aka yi shigo. Ban lura da shi ba, ban yi tunanin zai shigo har cikin school ɗin ba, na yi zaton yana zuwa zai kira ni a waya ne ya ce mu fito. Sai kawai ganin mota muka yi ta faka a gaban mu. Ban damu da ita ba saboda kawai akwai waɗanda ake zuwa ɗauka da yawa a cikin mu, don haka na ci gaba da murmushin da nake ina kallon Khalil da ke ta zuba bayani. Dija ce ta lura da shi don ya sauke baƙin glass ɗin motar tashi. Ta ƙone ta na kalle ta na ce, tashi mu je, gashi nan ya zo. Sai lokacin na kalli motar. Yana zaune yana danna waya, yayi kamar bai gamu ba, wato saboda girman kai ba zai iya yi min magana ba ko ya kira ni a waya ba, shine zai zo sai ya wani tsaya har da wani zuge glass ɗin mota. Ba dan mutanen da ke wajen ba, babu abin da zai sa na tashi wallahi, dan ba zan iya rainin wayan nan ba. Babu yadda zan yi haka na tashi muka yi sallama da su muka ƙarasa jikin motar tashi. Dija ce ta shiga baya, ni kuma na buɗe gaba tare da ƙara haɗe raina na shiga na zauna. Baki na ɗauke da sallama. Ban ji sa ba ko ya amsa ko bai amsa ba, ni dai babu ruwa na. Sai da ya rufe glass ɗin motar sannan ya tada ta yana amsa gaisuwar da Dija ke masa ya ce, Khadija, ya exam ɗin? Ina fatan ta yi sauƙi. Murmushi ta ce, wallahi ya exam ta yi wahala sosai da ban yi tunani ba, dan ba komai aka yi mana a ciki ba. Kawai dai sai dai mu bi ta da addu'a, amma sauƙin ta Dina ta iya calculation sosai, ba da haka ba ba mu san yadda za mu yi ba. Murmushi ya ce, me kuka yi yau ɗin? Chemistry muka yi, gobe kuma ba mu da fefa sai jibi. Allah ya ba da sa'a. Amin, ta amsa, ni ma na amsa cikin raina. Sai lokacin ni ma na ce, ina yini? Kallo na yi sannan ya ce, alhamdulillah, ya exam? Alhamdulillah, na faɗa haɗi da yin shiru. Muna ta tafiya mun zo wajen wani shago ya tsaya ya juya wajen ta ya ce, Kadi, ina zuwa minti 2 zan karɓi sako a nan. To sai ka dawo. Yana sauka na juya na ce, menene gaskiyar abin da Khalil ya faɗa min, ya ce min kin ɗora invitation a status ke kuma da muka yi da ke jiya? Sannan menene amfanin surutun da zaki yi wani zauna kina yin wannan mutum akan exam? Me ruwansa da exam ɗinmu? Da ƙarasa magana ina hararanta. Dariya ta suke tana niyyar magana, kawai muka gan shi ya buɗe motar, haka yasa na ce, wallahi zan zo har gida anjima sai kin bani amsa ta. Ina faɗa haka ne shiru. Bina ya da kallo sannan shi, ni dai na faɗa miki bai yarda da yawo ba, idan kuma kin ga zaki ba da amincewa ta ba, bismillah. Yana kaiwa ne ya juya ya miƙa wa Dija leda ya ce, ga naki. Marushi ta ce, na gode sosai yayana. Hannu ya ɗaga mata sannan ya juyo ya je sauran ledojin guda biyu yayi wa motar ki. Babu wanda ya ƙara magana har muka ƙarasa ƙofar gidan su Dija ta sauka tana yi masa godiya, ni kuma muka yi sallama. Juyowa ya dawo baya don dama gidanmu ya fi kusa da hanyar titi, ita sai an yi gaba. Muna juyowa ya fara wata tafiya a hankali kamar ba zai taka ƙasa ba ce, kina wasa da ni na ga alama, saboda baki da hankali kawai zaki je ki zauna tare da maza kina ta buɗe baki ko sai wani dariya da murmushi kike yi musu ko ni kuma tunda na ɗauko ki kin wani haɗe rai kamar wanda aka yi wani abu ko kuma baki son zuwa na ba ne, kuma baki son zuwa na ba ne tunda kina fira da samarin ki ne ban sani ba ko? Kallon shi ne na ce, ha ba dai, Allah ya kyauta. Yan mate ɗin namu ne samari na suka ce wata sakara kuma kawai dai ƙawayen mu ne ba wani abun ba. Kuma fike min bakin da ne sa ni saurin yin shiru da dafin bakin na ina kallon shi. Marushi ya ce, da yau da na ji kin ƙara kallon wani ƙato kika ce ƙawarki, wallahi sai na baki mamaki, kin ji abin da na faɗa dai. Kuma na hana ki zama tare da maza a school, in ba haka ba wallahi zaki daina zuwa exam ɗin gabaki ɗaya. Da ga yadda zaki idan na hana. Haɗe rai ne na ce, ni fa shi sa ban so a kullum wannan auren ba wallahi, shikenan a hana mutum sakewa gabaki ɗaya kuma Naga da 'ya'yan school ɗinmu ne ba wasu ba. Ni ba Khalil ba da Mujahid ɗin ba, wa ma nake kula a school ɗin gabaki ɗaya? Babu. Babu wani wanda nake magana da shi wallahi sai su. Shine za a fara takura mu kuma da cewa kar na je gidan su Dija, layin mu faɗai da ita, kuma kalli tafiyan babu nisa ba, shine zaka wani hana ni? Da ƙare magana ina share hawaye. Kallo na yake cikin mamakin magana ta. Gashi na gama faɗa masa magana kuma ina kuka, to me yayi min haka? Duk abin da ake yi muna tsaya a ƙofar gidanmu don na yi niyyar buɗewa sai na ji ashe an kulle ta, haka yasa na fara yin shiru. Gyara zama ya juyo waje na ya ce, Dina, ina so ki sauke duk wani girman kanki da yake damun ki. Ina so mu fuskanci juna, mu fahimci juna before ki tare. Bana son abin da zai haɗa ni da ke faɗa. Kuma ina so ki sani bana son na ƙara jin kin buɗe wannan bakin naki na rashin kunya. Kin ce min wai an ƙulla miki aure na, kuma bana son yawan magana sosai. Sannan kar na ƙara ji ko ganin ki da wani ƙato kina magana ko a gida ko a waje ko school. Don na san ke dai ba ku da wani ɗan uwa namiji. Abba ya faɗa min duk yaran shi mata ne. Wannan shine abubuwa kaɗan daga abin da bana so. Babban abin da na tsana kuma na kuma tsani mai yin sa shine ƙarya. Wallahi bana son ƙarya. Da na yarda da mutum idan yayi min ƙarya to ko wallahi ba zan ƙara yarda da shi ba kamar na da. Don haka sai ki kiyaye. Shiru na ina tunanin dama wannan muskilin mutum ya iya magana haka. Cikin tunani na ji ya riƙo hannuna ya ce, zan tafi, sai an jima zan dawo. Na ƙarasa faɗa miki abin da bana so da wanda nake so. Ke ma ina buƙatar ki tara duk wata magana ki, amma bana son rashin kunya, ke ma kin sani dai. Kallon shi ne na kalli hannuna da ya riƙe, na fara ƙoƙarin ƙwace hannun. Hakan da ya gani ne ya saka shi sakin hannun nawa. Sai da nisa sannan na ce, to sai ka zo, na gode. Na faɗa yana kallon window, hakan yasa ya buɗe motar tare da faɗin, ɗauki wannan naki ne, ga kuma na Amina a kai mata, ki faɗa mata anjima zan shigo na gaida ta insha Allah. Allah ya kai mu, na gode sosai. Buɗewa ne ina masa Allah ya tsare na fita. Sai da na shiga gida sannan ya ja motar ya tafi. Ina yin sallama na samu Gwaggo Jummala ta dawo, haka na gaida ta, ta amsa ta da washe baki ta ce, amarya Aisha kamshi, ashe kin dawo yi mana sallama kenan kafin a koma ƙauye ko? Kallon ta ne ko ban ce mata komai ba. Dan na ga ashe dukkanin sun dawo, yaran nata suna ta wanki, don dama yanzu sauransu huɗu, an yi bikin biyu, yanzu an saka ranar ɗayar yarinyar ta wadda ita ce ƙanwata ta uku kenan, sai mai suna Shafa'atu. Na shiga ɗakin na samu Amina zaune, dan na zauna kusa da ita ina faɗin, Kosh Allah na Ammi, yau mun yi yinin school duk na gaji wallahi. Murmushi ta ce, sanda zuwa, ya jarabawar? Alhamdulillah Ammi, ai da sauƙi mun yi ta yau, sai kuma jibi don gobe ba mu da ita. To Allah ya kai mu. Bin ledar da na ajiye mata take da kallo, sai kuma ta ce, wannan fa menene a ciki, ina kika samu? Na tsina fuska na ce, wancan mutumin ne ya ce na kawo maki. Kallo na ta da mamaki sannan ta ce, wani mutumi kuma Dina? Shagwaɓe fuska ne na ce, kai amma ni fa na manta sunansa, wannan mutumin fa nake nufi wanda jiya muka dawo tare da shi daga ƙauye. Dariya amma ta saka ta ma kasa magana, sai kallo na take sanan ta ce, wannan yarinya akwai shaƙiyya, mijin naki shine ya koma mutum ashe? To wallahi ki shiga hankalinki da rashin ta idanu. Ki san me yake yi kuma ki san kuma cewar yanzu fa miji yake a gare ki, ba abin wasa ba, don haka ki kiyaye. Baro shi ne na ce, to ni fa ammi ban san sunansa ba fa. Harara ta ce, kin taɓa jin inda ake faɗar sunan miji dama? Ko kin taɓa jin inda na faɗi sunan mahaifinki a cikin gidan nan? Ba sai dai na ce abbanki ba. To wallahi ina so ki nutsu ki kama kanki tun kafin ya gudu ya barki, dan kin san bana shan rashin hankali. Kuma ina so ki sani in dai ba kya son ɓacin raina, ki wa mijinki biyayya, ki bi umarninsa. Kar na ji kar na gani, kin sani kuma kin karanta, don haka wallahi ki ji tsoron Allah. Haka dai Ammi ta min faɗa da nasiha har wani lokaci. Bayan ta gama dai ta buɗe ledan fura ce ta Rufaida, sai kek da sauran kayan kwalam da maƙulashi. Tashi na shiga ɗaki ne ma na duba ledan da ya ce min tawa ce. Zobe ne a ciki, sai ice cream da chocolate da sauran abubuwa. Wajen ƙarfe 7:30 ya kira ni ya ce yana ƙofar gida. Tashi ne na ɗauko hijab ɗina, dama na yi wanka tun ɗazu na shirya, na faɗa a mazan je na waje. Ya ce to. Ina fitowa na same shi yana cikin mota, tsayawa ne daga gefe waje da yake zaune, wajen da yake zaune ɓangaren driving. Na ce, sannu da zuwa. Murmushi ya ce, yauwa, ya gida, ya Amina? Alhamdulillah. Ya tawa Amin? Murmushi ya ce, taki momi ake kiranta ba amma ba. In kin ga tawa, in kin ga ta sunanta ya fi daɗi, don haka a daina kwaikwayar min sunan Amina. Murmushi na ce, ai ko momi ma ya fi daɗi, ya fi Amin daɗi. Shi ma murmushin ya tare da fitowa daga motar ya ce, ina za mu zauna ne ko cikin motar za mu zauna? Zaro ido na ce, a'a, ni dai mu zauna a nan kawai zai fi. Na faɗa ina nuna dakalin ƙofar gidanmu. Murmushi ya ce, ba fa cinye ki zan yi ba idan mun shiga motar ba ko? Na sani amma ba na son nan gaskiya. Ƙaraso Abba ne yana shi ƙarasa magana yana zuwa, na duka ƙasa ne masa sanda zuwa. Dan suka sake shiga gaisawa da Din da shi ma ya duka har ƙasa yana gaida shi. Bayan sun.